Me yake damun ki, my dear?
Uncle, ina so in yi shopping kuma kuɗi na sun ƙare.
Kada ki damu, na yin mobile banking, zan miki transfer zuwa account ɗinki, sai ki cira ki je ki shopping.
Na gode, uncle. Bari in tafi saboda yayi Jamil yana can yana jira na kan mai.
How was your night, Jamil?
Oh, fine, sir.
Ba ku yi latti ba kuwa?
Tun ɗazu ita nake jira kuma ta zo ta zauna, ki zo mu tafi.
Na zo wurin uncle ne ya bani kuɗin shopping, kuɗi na sun ƙare.
Sannu.
Zan mata transfer, amma kada ka barta ta yi shopping ɗin nan sai bayan kun gama lectures.
Okay, sir.
Please take care of my lady.
Okay, I'll do it.
Good morning, class. Yau za mu yi amfani da wannan ranar ne saboda jibi muna da hutu na 1st October. Na ce 1st October, ina nufin ranar da aka ba wa Najeriya 'yancin kai kenan. Kuma in ba ku manta ba, a lesson da muka yi a baya, duk history ɗin nan da na baku ya gabata. Wannan shine zai sa mu gane abin da muke yi yana tafiya. So ranar da aka ba wa Najeriya 'yancin kanta ta zama Najeriya, a wane ne zai gaya mu ranar da aka kafa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya, aka ba ta 'yancin kanta? Wane ne zai gaya mu ranar matsayin ƙasa ɗaya?
Sir, 1914.
1914, exactly. A bayan an kafa Najeriya, an sa mata suna a wannan rana, abubuwa sun faru, aka zo aka yi mata shugaban ƙasa. Wane ne zai gaya min shugaban ƙasa na farko a Najeriya bayan an kafa ta?
Sir, it was Dr. Nnamdi
Dr. Nnamdi Azikiwe, exactly. Clap for bayan an yi shugaban ƙasa, akwai bayan an yi shugaban ƙasa, tsari ne na colonial wanda muka tafi. Akwai tsari wanda aka zo aka yi prime minister bayan colonial. Wane ne zai gaya mu prime minister na farko a Najeriya?
Sir Abubakar Tafawa
Sir Abubakar Tafawa Balewa, exactly. A bayan abubuwa sun faffaru a Najeriya, an tafi, an tafi, an zo an yi jihohi, wato yanka lardi-lardi. Wane ne zai gaya mu shugaban da ya raba jihohi, kuma jihohi nawa aka fara rabawa? Wane ne zai gaya?
General Yakubu Gowon.
General Yakubu Gowon, wannan exactly, clap for him. Kuma jiha nawa aka raba a wannan lokaci?
Guda 12.
Guda 12, exactly. That's very good. Wannan shi nuna duka abubuwan da muka yi a baya na history din da yake tafiya kuna bin sa. Kuma bayan an zo an yi jihohi, an yi jihohi, wane ne zai gaya mu gwamna na farko a jihar Kano?
Dr. Abubakar Rimi. Sir. Malam Audu Bako.
Wannan shine exactly. To, ya nuna shi baya tare da mu, baya bin. A abubuwa sun faffaru, sun faffaru, har aka taho aka zo aka kafa siyasa, aka zo aka yi mulki na siyasa.
Mu ɗauko jihar Kano, wane ne zai gaya mun gwamna na farar hula na farko a jihar Kano?
Dr. Alhaji Muhammadu Abubakar.
Dr. Abubakar Rimi, exactly. Clap for yourself. That's very good. Za mu gintse saboda na yi haka ne saboda wannan hutun da za mu shiga jibi mu gane abin da muke yi ana bin sa. A nan za mu gintse, sai mun dawo hutu to sai mu ci gaba da wannan akan history na Najeriya. Bitar bin cewar kuna bin sa kuma kuna tare da abin da muke.
Hello, sister.
Yeah.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
So ya karatun?
Lafiya lau.
Daga ina kuke haka?
Da class muke.
Na kuna ta fara ko lecture ya daɗi ne?
Ya yi daɗi sosai ma. Ko?
Okay. Okay, so dama ke nake nema tunda an tashi ya kamata ki zo mu tafi gida.
Ni kullum sai in muna jin daɗin ma makaranta ka ce wa mu tafi. Ni wallahi uncle zan gama su.
Ke duk abin da aka yi sai ki ce wani zaki ga an kun. Wala gafara, ki zo mu tafi gida, an zaki zo mu tafi gida.
Kai ta takura mana a makaranta.
Bros, come on.
I thought mun gina harkar nan based on trust. But amma ka bi kana wasu irin abubuwa kana taɗi ne. Mi harka ka ce babu kuɗi. In tura yara ka kashe su. The worst part of it, na tura yaro ya karɓo kuɗi. Ka biyo shi hanya ka kashe shi. Kuma na ji labarin kai ka kisan nan ba wani ba.
Ka ban mamaki wallahi. Yanzu kai a tunaninka zan aikata abin da kake faɗa? What you are saying is just a baseless accusation. Nonsensical. Kar ka ƙara tarata da wannan magana.
The deal is over. Abin da ke tsakaninmu da kai is up. Babu wani abu da ya saura tsakaninmu da kai.
Look, magana ake yi ta fatar baki. Ka taso ka taho kansa. Za ka taɓa shi ne? Idan hannunka ya kuskura ya taɓa ɗan uwana, za ka gane kuskurenka.
Ka ga abin da ke gaya maka ko? Ka fahimci inda magana ta tafi?
Baba, an ci kuɗin naka, kuma an kashe yaron naka. Do your worst. You can go to hell and burn to ashes. Let him do his work.
Kafar dama, kafar dama,
Shut up! Kai ma aikin rai, kaka kashe ni, kaka kashe ni.
To ba zan kashe.
Ka taba zuwa lahira?
Ban taba zuwa ba.
Me yasa?
Ba na san in je, saboda an je ba a dawowa.
Haka zalika. Ni ma ina so ka ce. Kuma kar ka damu.
Ba na so ƙara minti 30 baka ɗauke shi.
Yes sir.
Good morning, class. Good morning, sir. Bayan mun dawo hutu, ne mana murna hutu na sabuwar shekara da muka shiga. Duk da dai na ga sabon ɗalibi mun samu. Ko za ka iya gabatar mana da kanka? Menene sunanka?
Sunana Usman Khalid.
Zan ma tambaya don shi ne zai bani damar in gane abin da kake kansa daidai ne. Za ka iya gaya min gwamnoni nawa aka yi na farar hula a jihar Kano?
Eh, na sani. Gwamna na farko a jihar Kano mulkin farar hula shine Dr. Abubakar Rimi.
Very good.
Na biyu shine mai girma Audu Dawakin Tofa.
Very good.
Na uku shine mai girma Sabo Bakin Zuwo.
Very good.
Na huɗu shine mai girma Sanata Kabiru Gaya, wanda yake sanata ne shi a yanzu.
Very good.
Na biyar shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Very good.
Na shida mai girma Malam Ibrahim Shekarau.
Very good.
Sai na bakwai His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Very good. Clap for him. Khalid Usman, gaskiya ka nuna kana da ƙwazo, kuma inda ka baro kana bin tarihi yayi daidai da abin da muke tafiya da shi a nan. Bari ne ma wata tambaya. Ka san kowace gwamnati in ta zo, kowane jiha ko kuma ci kowane gwamna, akwai ƙoƙari da yake ya bar wani aiki wanda 'ya'ya da jikoki za su amfane shi, wanda ake ce masa legacy na wannan gwamnatin. A wannan gwamnatin maɗauke ta, ko za ka gaya min wani legacy kake jin ta yi wanda in an bar shi 'ya'ya da jikoki wannan abin an amfane shi, wani abu za ka iya gaya min?
So, hakika gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari musamman wajen wato ɗabbaka ilimi a jihar da kuma ƙasar gaba ɗaya, ta ɓangaren ɗiban ɗalibai masu hazaƙa wanda aka kai su ƙasashen waje domin su ƙaro ilimi don ci da ƙasarmu gaba ɗaya. Abu na biyu sai Northwest da aka yi, Northwest University da aka gina a jihar Kano.
Very good.
Amma kin ga abin da muka karanta ne ya shafi abin da malam yake karantar da mu a class.
Ina da kallon ka.
Shi yasa na ga ke shiru, ke samu abin da yake so.
Ya shi da yana amfani.
Jin da yake rage da abin da malam yake karantar da mu a aji.
Wallahi wallahi ba duka ba.
Saboda na san ki. Kada in je ina karatu ki ce ki dame ni da tambaya. Karanta da kyau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, assalamu alaikum. Ya karatu?
To alhamdulillah. Sunana dai Khalid.
Sunana Abdul.
Abdul. Yan mata fa?
Sunana Zainab.
Zainab. Haka ne. Haka ake son ɗalibai su kasance cikin nazari a koda yaushe.
Su kasance masu nuna bajinta kan abin da ya kawo su. Shi yasa nake ƙoƙarin ƙulla zumunta da ku, ba don komai ba saboda ganin nutsuwarku da hankalinku da kuma yawaita abin da ya kawo ku. Ko ba ka ba?
Gaskiya.
Gashi na ana kiran ka ne a
Hello Usman, ina zuwa. Ga mu nan zuwa.
So ka ba da intention ɗinka akan abin da ya kawo ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya mana jagora. Allah ya mana jagora. Zan ci gaba da zuwa neman shawarwari a wajen ku.
To shi kenan, yanzu ina za ka ne?
In dai babu damuwa. To yanzu ban dai san inda za ni ba, ga nan dai. Amma dai zan ɗan kewaye haka.
To shi kenan, mu je mana, daman gashi kuma an kira mu.
To shi kenan, to. Bismillah.
Mu je.
Na kuma a cikin school malamin geography ya muku lecture.
Yawa yaya, dama ina so in maka wani tambaya. Wani masoya ne suka fi kowane masoya soyayya a duniyan?
In ba abin Safina ba, ana maganan karatu, me ya kawo maganan masoya kuma?
Cike ma dai kya faɗa. Kika sani ko soyayya ne yaranta?
To wallahi yaya, kai kana da matsala, in mutum yayi maganarsa sai ka canza masa. To wallahi idan dai uncle ya dawo sai na ga masa in ce ka duke ni, kuma sai ya rama mini.
Ke daga an yi magana ki ce wani uncle, uncle, uncle. Ke ni ma fa uncle ɗin yana ji da ni kamar yadda yake ji da ke fa.
Wannan rikici naku dai, ban san ranar da za ku daina shi ba, ko dai in ce sai dai in Safina ta yi aure.
Wallahi momi, na ji daɗin makarantar nan sosai. Ba wani matsala. Wato momi, babban abin da ya burge ni da makarantar nan ko yadda suke da ƙwararrun malamai. Insha Allah zan kiyaye. Na gode.
Wannan interview ɗin da muke tana da matuƙar muhimmanci.
Yes, sir.
Ok. Gaya mun gwamnoni nawa ne a jihar Kano daga 99 to date?
A 99, Governor Rabiu Musa Kwankwaso shine mulkin garin Kano har zuwa 2003. Daga 2003 mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya mulki jihar Kano zuwa 2007. Daga 2007 ya ƙara zuwa 2011, inda Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙara dawowa. Currently yanzu shine gwamna na Kano.
Thank you very much. Malama Fati, shugabannin ƙasa da aka yi na farar hula daga 99 zuwa yanzu, gaya min shugabannin ƙasa nawa ne kuma su wane ne?
So from 99 to 2003 was Olusegun Obasanjo.
Exactly.
Again from 2003 2007 was still Obasanjo. 2007, 2009 was Umaru Musa Yar'Adua. From 2009 to it was
Na fahimci akwai abin da yake damunki. Bari mu canja.
Shugabannin ƙasa nawa aka yi na farar hula daga 99 zuwa yanzu? Shugabannin ƙasa nawa ne?
Shugabannin ƙasar Najeriya daga 99 to 2013, Chief Olusegun Obasanjo daga 99 zuwa 2003. Sai again Chief Olusegun Obasanjo daga 99, daga 2003 zuwa 2007. Sai Umar Musa Yar'adua daga 2007 to 2009. Sai Dr. Goodluck Ebele Jonathan daga 2009 to 2011. Sai Goodluck Ebele Jonathan From 2011 to today.
Jonathan. That's very good. Clap for him. Ah, Khalid. Sai yanzu na yabanka sallah alwala za ta gagara?
Sorry, sir.
Sorry for what? Get out from my class. I said get out from my class. I said get out!
Sa, ina neman masa alfarma da madadin 'yan makaranta da 'yan ajinmu. A masa afuwa, saboda bai taɓa yin hakan ba.
We support him, sir.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Ina ta kiranki, kina ta tafiya kina jina? Well, daman ba wani abu ba ne, na zo ne in miki godiya game da taimakon da kika min a cikin class.
Ba komai, ai yi wa kai ne.
Sunana Khalid Usman, ba malam ba.
An haƙuri, Khalid.
Da Allah ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Safina.
Safina. Gaskiya ne. To, ni dai bako ne a cikin wannan makaranta. Sannan zan so ki kasance kusa da ni domin ki zama to fitila a gare ni. Ki dan dinga nuna min wasu gurare wanda ban sani ba a cikin makarantar nan, in har zan samu haka.
Ok, ba matsala, Allah kai mu.
Godiya nake. Za ki tafi gida kenan?
Zan tafi gida.
To Allah ya sauke ki lafiya.
To na gode, sai an jima.
Kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Kafar dama, kafar dama. Kafar dama, kafar dama, kafar dama, kafar dama, kafar dama.
Oya, lafiya kalau wallahi. Ya yaushe za ka dawo ne? Ka san mun yi missing ɗinka fa sosai. No, kawai ni kayan motsa jikina da sun tsufa su nake buƙata a canza.
Za ka dawo? Wow. To Allah ya kaka lafiya, amma ya kada ka manta da tsaraban nawa kaji. Na gode, Allah ya kaka.
Hirar da muke ba hirar banza muke ba ko? A cikin mun tambaya kuma ban baki amsar tambayar ki ba. Amma kuma na manta tambayar.
Yayana ne ya ce sai na nemo masa amsan nan, in ba haka nan ba zai daina koya min lesson.
To na ji. Yanzu dai abin da nake so, maimaita min amsar tambayar.
Wace ƙasa ce ta fara samun 'yanci daga Turawa mulkin mallaka na ƙasar Ingila? Dama na san baka sani ba. Yayana yayi haka ne kawai don ya daina koya min lesson.
Yes, na tuno. Ƙasar Afghanistan ita ce ƙasa ta farko da ta fara samun 'yancin kai a ranar 19 ga watan Agusta 1919.
Rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kada ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Yaya. Yaya.
Kada man na faɗa miki. Ba zan ƙara sauraron ki ba. Ko ba zan ƙara koya miki komai ba har sai kin bani amsar tambayar da na miki. Kuma idan kika bani bayan na ci gaba har kyauta zan miki.
Da gaske yaya?
Ki faɗa mana, na ce miki ƙarya ne?
Ƙasar Afghanistan ita ce ta fara samun inci daga ƙasar Turawa mulkin mallaka na ƙasar Ingila.
Kafar dama, kafar dama.
Safina, ina ka samu wannan amsar tambaya?
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Jab, amma ga nan baka da problem. Mu muna so farin a class, kai ka zo kana soyayyanka.
Wato nake gaya maka kwata-kwata ba shi da matsala, banda soyayya ba abin da ya sa a ransa. To su sharukan ma suka gane.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za
Kaga abokina, mu muna cin lecture, kai mana aikin kuma yana nan yana soyayya. Gaskiya ga nan ba shi da matsala.
Ka ga na huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Za mu rayu da ke kuma za mu mutu da ke, kar ki bar ni ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai kuma za mu mutu da kai, kar ka bar ni ka so ni, ka ga na huta kenan.
Da alamun zuciyarki, ko in ce bakinki, Akwai maganar da kike so ta furta a gare ni, amma zuciyarki tana ƙoƙarin dannewa.
Khalid, za ka koya min kiɗa?
Me zai hana, Safina? Har waƙa ma sai in koya miki. A duniya bana tunanin akwai wani abu da zaki buƙata ko ki nema a gare ni wanda ba zan iya miki shi ba. Daga ninki duk jiki na taɓari, hanta na ta bugawa. Jazaba ta so na kama idanuna na ta kaɗawa. Lamuni kiyo gare na amincin so ki yarjewa. Sautin maganarki sanyi-sanyi idan kina yi har rai. Ko cikin mafarki ba ni manta kamannin ki ji sarai. Jazaba a jikina ke zuba duba.
Ke Safina!
Na'am.
Daga na yake tuna zai neman ki a makaranta. Na yake shiga. Wa ka ki gida?
Ni na kawo kaina.
Ke yi ka kawo kanki?
Haba Jamil, na fahimci kana da matsala. Me yasa kake yin haka? Ba ka gani wannan yarinya ce karama?
Ce gida.
Ai Suleiman, dama irin kuɗin sai in banda ka ina ruwanka da sabgar gidansu.
Ka ƙara min irin wannan abin da ka yau.
Ko yara ne, akwai abin da nake gane muku wanda ko ba za ku gane wa kanku.
Get out. Get out, I said.
To yanzu a tambaya ta za ta mai da hankali, waye zai gaya mun gwamnoni da aka yi na mulkin soja a jihar Kano?
Sa.
Aha.
Akwai Audu Bako, da Sani Bello.
A sa akwai mai girma Audu Bako, akwai Kanal Sani Bello, sannan akwai Hamza Abdullahi.
To yanzu wannan zai zama assignment, ya zama wajibi kowa ya haɗo min wannan lissafin a gobe a kamun assignment gwamnoni na soja na mulkin soja a jihar Kano. A waye zai gaya mun shugabannin ƙasa na mulkin soja da aka yi a Najeriya?
Sa.
Akwai Dr. Aguiyi Ironsi, sai Yakubu Gowon, sai Janar Murtala Muhammad, sannan kuma sai Olusegun Obasanjo. Ana manta sa.
Wannan ya zama gaba ɗaya ya zama yana cikin assignment da na gwamnoni na jihar Kano da shugabannin ƙasa na mulkin soja. Gobe kowa ya tabbatar ya haɗo min shi a cikin assignment. Wannan shine zai zama assignment ɗinmu.
Khalid, dan Allah a ina ka koyi kiɗa?
Kiɗa?
Eh.
A gidanku na koyi kiɗa.
Ai ne ka biyo wa Safina sai ta maka tambayar da tafi ƙarfin kwakwalwarka.
Tambaya? Aiko idan Safina za ta min tambaya 1000, Firdausi, babu shakka ina da amsar da zan bata.
Da gaske kake? To in har da gaske kake, ni kuma ina da tarin tambayoyi da zan maka, amma ba gaban Firdausi ba. Kar ta je gaba ta kai mu.
A shirye nake in bi ki duk yadda kika ce, sannan kuma a shirye nake da in baki dukkanin amsar da zuciyarki take da muradi.
To mu je.
Lalle, au abin ma haka ne? Ai ko in ta fashe kowa ma zai ji.
Ba za ta fashe ba ma balantana wani ya ji. Tambayar da nake so na maka ba lalle ba in samu amsa, saboda ya ƙunshi abubuwa da dama.
Safina kenan. Ban san me yasa kike shayin tambayar zuciyar da bata ki ta baki amsar abin da kike son tambaya tun kafin ki tambayar ba.
Khalid, iya maganar ka da maganar salonka suna sa a wani lokuta ba na fahimci abin da kake nufi.
Tattausan lafazi zance mai daɗi, dace da abin da kake nema shine ka samu. Ba abin da nake nufi ba kenan. Da zuciya za ta iya ba da amsar tambaya tun kafin a san abin da ke cikinta. Safina da na baki.
Ke Safina! Me kike nan? Kai, me haɗinka da ƙanwata?
Ai, ita ya kamata ka tambaya ba ni ba.
Wallahi yaya ba saurayi na ba ne.
Ba ita ya kamata ka mara ba, ni ya kamata ka mara. Saboda ka zo ka tarar da ita a nan shine kake so ka wuce akan ta?
Rayu da ke kuma za mu mutu da ke.
Bar wajen, tafi daga Allah. Kina muku magana kina kallon mutane.
Ki so ni, zuci na huta kenan.
Za mu rayu da kai So